KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna tare da mu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24. Daga cikin shirye-shiryenmu, Allah mai kwa mai komai makaddarin al'amura ya kaddara mun karɓi bakuncin Comrade Atiku Sani, wanda shi na ɗaya daga cikin ƙungiyar nan mai suna Tinubu Ƙaura Two Times, mai suna TKT, wadda ake malakabi da TKT. A Atiku Sani shine PRO na wannan ƙungiyar, inda za mu tattauna da shi a taƙaice. Amma yau zauren namu zaure ne wanda za mu tattauna akan wato tsohon gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Abubakar Bagudu. Ku biyo mu domin jin yadda za mu tattauna da shi.
Ali Isa mai kiɗan ministan kasafin ƙasa.
Ministan kasafin ƙasa.
Yanzu kuke fasalin ƙasa.
Ruwa ba ku da hanzari.
Wanda ke da kishin ta ya zo kusa.
Ministan kasafin ƙasa.
Layya ta tabbata sai bisa.
Ruwa ba ku da hanzari.
Ruwa mun lura ba su aikin su da hanzari.
Ministan kasafin ƙasa.
Atiku tsarin ka da marmari.
Ruwa ba ku da hanzari.
Fito mu kama jikonmu da wurwuri.
Ministan kasafin ƙasa.
Duk wanda ba ya kishin mu ya yo wuri.
Ruwa ba ku da hanzari.
Ana ta yabo gare ka ɗan ba gudu ka biya.
Ministan kasafin ƙasa.
Masu aiki bisa gaskiya.
Ruwa ba ku da hanzari.
Wanda shi ba ya da wariya.
Ministan kasafin ƙasa.
Ya riƙe nasa gaba ɗaya.
Ruwa ba ku da hanzari.
Bashar Eze ya ce da ni kusa na
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda masu kallo da sauraron mu ke tare da mu a cikin wannan zauren mai albarka na Ƙauran Gwandu TV, abinda aka fi sani na da suna Atiku Sani, ana inkiya da Atiku Tashari, PRO na TKT Ƙaura Tinubu.
A me za ka ce mana game da mutane masu maganganu daban-daban marasa daɗi, musamman akan a shi Sanata Atiku Abubakar Bagudu, tsohon gwamnan jihar Kebbi? Ana cewa bai yi wani abin kirki a jihar Kebbi ba a lokacin mulkinsa, kuma har yanzu ga da muke ciki. Me za ka ce mana game da waɗannan mutane masu maganganu, tunda mun ji kamar jiya wani ya yi magana marasa daɗi musamman game da shi Atiku Bagudu, ya fito yana inkarin cewa shi masani ne akan Atiku Bagudu, babu abin da Atiku Bagudu ya yi a jihar Kebbi? Shin gaskiya ne ko akwai abin da za ka iya ce mana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Akwai shi za mu yi magana, muna so mu yi magana waɗanda mutane masu natsuwa, masu hankali, waɗanda suka san abin da suka yi, masu kishin jihar Kebbi, waɗanda suka san ya kamata su saurari maganar mu da idon basira sai su yi hukunci a kai. Duk abin da za a faɗi, maganganun ga da kake tambaya kai, ina ganin kamar maganganu ne na 'yan adawa waɗanda can baya abin da kowa ya sani ne, ba ma yaren Minista Atiku Bagudu bane, Sanata Atiku Bagudu bane, yaren Enabo ne, saboda Enabo sa suka siyasa har suka zama wani abu. So dama ita duniya haka take, duk wanda ka yi tsaye ka gina rayuwarsa, wannan lokacin da muke ciki sai ya kama bibiyar ƙawahunka domin ya gaba ya gare ka. So alhamdulillahi, shi ko duk wanda ya tsaya ma Allah, ya tsaya akan gaskiya, to duk wani abu da zai yi, insha Allah ba za a yi abin da za a tozarta shi ga idon al'umma ba, saboda Allah ya sani kuma ya sa abin da ya tsaya ya yi iyaka ƙoƙarin shi. Sanata Atiku Bagudu mutum ne wanda adda zurhin haƙuri, sannan mutum ne wanda baya magana. To abin da ka ga mai girma minista ya yi magana a kan shi, to abu ne wanda ya kai makura akan tsabar hankurinsa da tsaba sani ya kamata sai a yi ma abu ya cutar da shi, amma ba zai magana ba. So ba za a rasa wanda ka adawa ba, saboda su waɗannan 'yan sabuwar tafiya gaskiya sun ɗumauce kuma sun ruɗe, saboda Allah ya samu su tsoro mai girma gwamnan jihar Kebbi. Abinda sa suka tsoron mai girma gwamnan jihar Kebbi, bisa ga ayyuka waɗanda ya tsara ma al'ummar jihar Kebbi na alhairi, ba su iya faɗa da shi. Sun buga gehen mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Kumar Nasiru Idris Kauran Gwandu, Gwarzon Daular Usmaniya, ba su ji taushi ba. Sai suka yanke shawarar bari su je da wasu ƙazuwa suwa mai girma minista Atiku Bagudu wasu maganganu waɗanda za su sa ko jama'ar jihar Kebbi za su karkato gare su su saurare su. So alhamdulillah, maganganun da suka yi jiya soki burutsu ne, kuma mutanen jihar Kebbi waɗanda suka san ciwon kansu da matasa Da dattijawa da mata sun yi Allah wadare da maganganunsu. Domin duk maganar da za ka yi ka soki wani ko ka ɓaci wani, kai baka iya kawo ayyukan da ka yi na alhairi domin mutane su yadda da al'amuranka. Sai ka soki wani ko ka ɓaci wani sannan kake tunanin wai za ka tara masoya. Bisa ga wannan al'amuran da ke faruwa a jihar Kebbi, mutane ne waɗanda ba su son zaman lafiya. Mutane ne waɗanda koyaushe suke son a ce suna. To za a yi a ce kaina baka tsaya kawwa mutane abin da za a ce kaina ba.
Me za ka iya ce mana wanda zai tsone idon makiya na wanda za mu tabbatar da cewa Atiku Bagudu mutum ne wanda ya hubbasa ya kuma taka rawar gani a zamanin mulkin sa na lokacin da mai girma gwamna, kuma har yanzu ga da yake minista?
Suka ce ta makiya, suka ce ta marasa kishin al'umma jihar Kebbi. Duk waɗanda kai ji suna waɗannan magana, abin da suke tunani Atiku Bagudu, mai girma Sanata Atiku Bagudu ya hana su samun mukami 2023. Daga wanda ya zo bai ɗan gwamna bai samu ba, sai wanda ya takarar ɗan majalisa tun wajen firamare an kaka da shi, har ya kama haɗa da jami'an tsaro na cin mutuncinsu, mutanen gari suka yi Allah wadarai da shi. Su ne ke yau jayayya da mai girma Sanata Atiku Bagudu, kuma minista na kasafin kuɗi na ƙasa. Sannan an taɓa al'amura da dama waɗanda ga azumi in ya taso zai je ya taimaka ma fati, zai taimaka ma al'umma layya haka. Shin wannan bawan Allah idan ba mu bi al'amuransa da yake yi na alhairi ba, muka ce za mu zo mu tsorata shi, ko kuma wasu suna tsorata shi da wasu kalamai waɗanda shi shina ƙoƙari ci gaban jihar Kebbi, su kuma suna ƙoƙarin su raunata zuciya tai, ai kaga babu alhairi a cikin kalamansu. Ashe gara mu tsaya mu yi abin da zai taimaka musu su shugabanninmu, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa da a zo ana maganganu na ɓatanci bisa gare su, mu koma gidajen mu mu kwanta. Kenan in muka kwanta, abin da aka faɗi gare su mun yarda da shi. To rashin yarda ne duk abin da za a faɗi game da shugabannin waɗanda ba mu da shi ba, shirye muke da mu zo mu yi magana. Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Kwamar Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwarzon Daular Usmaniya, tare da manya-manyan 'yan siyasa, jiga-jigan 'yan siyasa waɗanda ke jihar Kebbi, kowa ya gani yau irin rawar ganin da ake takawa jihar Kebbi. Bakin gwargwado sai dai mu ci alhamdulillah. Wannan ƙungiya muna mata fata alhairi, kuma al'ummar jihar Kebbi na mata fata alhairi, saboda ban taɓa ganin an kawo ƙungiya wadda ta samu karbuwa ga jama'a ba, wadda jama'a suka karɓe ta kuma suka yarda da ita irin wannan ƙungiya ta
Alhamdulillahi, masu kallon mu da kuke tare da mu a nan tashar ta mai albarka, wato Kauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda kuke bibiyar mu, inda muke tattaunawa tare da Atiku Sani, wato TKT PRO na TKT Tinubu Kaura Two Times, wannan ƙungiya mai albarka wadda take wayar da kai musamman akan abin da ya shafi gwamnatin jihar Kebbi da kuma ta tarayya baki ɗaya. A madadin ni Bello A Dalijan tare da abokin aiki na Alhaji Hayyabi Abubakar Ya Ulele, ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makadarin al'amura ya sake zagayewa da mu. Masu salam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Gina gidan ruwa.
Ruwa ba ku da hanzari.
Kebbi alhamdulillahi yanzu mun hau bisa kunkuwa.
Ministan kasafin ƙasa.
Kebbi ƙaura da Atiku sun aminta da yin gaskiya.
Ministan kasafin ƙasa.
Ɗan Bagudu ka biya.